Ta musulunta, ta karɓi addinin Musulunci. So bayan ta musulunta kuma ta koma gida, he mahaifinta ya kore ta da ita da ke da ƙanuwarki ce ko yayarki?
Ni da kanwana.
Yawa, da ita da ƙanuwarta, su biyu suka musulunta. Bayan sun musulunta suka koma gida, mahaifinsu he ya kore su, ya ce in dai za su yi addinin Musulunci, so su bar mishi gidan shi. Yanzu haka da nake maganan nan, ta zo ta same ni a masauki na inda muke sauka, take ce mini gashi gashi. So me da dalilin da ya sa mahaifinki ya kore ki?
Ya kore ni don na musulunta ne. Ya ce kar mu kara dawowa gidan shi, ya kalle mu kusa da gida, har idan mamanmu ta bar mu mun shiga gida zai kore ta.
So duba irin wannan, saboda kawai sun karɓi addinin. Shekaran ki nawa a duniya?
Shekara na 22.
Shekaran ta 22, shekaran kanuwar ki nawa?
Shekaran ta 18.
To kanuwar shekaran ta 18, ke shekaran ki 20, dukkan su biyu constitutionally suna da daman su yi addini da suka ga dama, amma mahaifinsu ya kore su a gidansa saboda yana ga sun musulunta. So amma alhamdulillahi mun samu yanzu ita wannan baiwar Allah mun aje su a gidan wata baiwar Allah. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin wasu lokuta abubuwan da muke fuskanta. Yanzu haka yau da safen nan akwai wata mata, ita kuma mijinta ne ya rasu ya barta da 'ya'ya guda uku, duka 'yan uwanta Kirista ne. Da ta ɗauki 'ya'yan ta je gidan mijin, suka bata condition ko ta koma Kiristoci ita da 'ya'yan, ko ta bar musu gidan. Wallahi tallahi da safen nan yanzu haka muka gama tattauna da ita wannan matar, ita ma an samu inda za a je ta. Suna ɗaya daga cikin irin matsalolin da muke fuskanta. Amma kamar ita wannan baiwar Allah, da wani suna ke amfani da shi ne Christianity?
Grace.
Tana amfani da Grace. Yanzu kuma da ta musulunta aka baki wannan suna?
Maryam.
Ta musulunta tana amfani da Grace, yanzu kuma bayan ta musulunta mun ba ta suna Maryama. So wannan.